Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin, 1 ga watan Zulhajji na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa jam'iyyar PDP tana fatar ƙwace yawancin kujerun 'yan majalisu da kuma yin nasara a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Gwamnoni da tsofaffin gwamnoni da manyan 'yan siyasa suna ƙoƙarin mamaye kujerun 'yan majalisu. Majalisar Jihar Zamfara ta amince da ƙara wa'adin dakatarwa ga 'yan majalisu bakwai. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana ɓarkewar cutar Ebola a ƙasashen Congo da Uganda. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Jam'iyyar PDP tana fatar ƙwace yawancin kujerun 'yan majalisu da kuma yin nasara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 mai zuwa, inda ta bayyana cewa duk da rikicin cikin gida ya sanya wasu 'yan majalisu fita daga jam'iyyar. Sakataren jam'iyyar na ƙasa, Jungudo Muhammad, ya bayyana haka, ya kuma ƙalubalanci 'yan majalisu na jam'iyya mai ci akan rashin tafiyar da aiki yadda ya kamata, inda ya tabbatar da cewa Najeriya tana buƙatar sabbin shugabanni. Ya bayyana cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar za su iya ƙoƙarinsu na tabbatar da gyaran jam'iyyar domin ta samu yin nasara a zaɓe mai zuwa. Ya ce jam'iyyar PDP ta daɗe tana fuskantar matsalar shugabanci, kuma wanda da yardar Allah a magance matsalar a ranar 30 ga watan Afrilun wannan shekarar, wanda da taimakon kwamitin zartaswa da Abdulrahman Muhammad da Samuel Anyanwu suke jagoranta. An bayyana gwamnoni da tsofaffin gwamnoni da kuma manyan 'yan siyasa suna ƙoƙarin mamaye kujerun 'yan majalisu, wanda hakan yana kawo barazana ga 'yan majalisun da suke kan mulki, wanda zai tilasta musu su sauka daga kujerunsu a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Yanzu haka dai 'yan majalisun dattijai 45 suke ganin za su iya rasa samun tikitinsu na komawa, inda suke fuskantar ƙalubale akan wasu tsarin jam'iyyar ta yadda ake zaɓen ɗan takara daga manyan 'yan siyasar jam'iyyar. Lamarin da ke faruwa yanzu haka dai yana kawo barazana ga dukkanin jam'iyyu, musamman a jam'iyya mai ci, inda yawancin gwamnonin da za su sauka suna buƙatar samun kujerun ɗan majalisar dattawa a zaɓen 2027. Yanzu haka dai wasu 'yan majalisun dattawa suna ganin ba za su koma kujerunsu ba, kamar su Salihu Mustapha da Suleiman Sadiq da Lola Ashiru daga jihar Kwara, sai Solomon Adeola daga Ogun ta Yamma da Adetokunbo Abiru daga jihar Lagos ta Gabas da sauransu. Yanzu haka dai ƙididdigar da aka yi na adadin 'yan majalisun jam'iyyar APC da sanatoci ya kai 87, jam'iyyar ADC mutum 8, PDP na da mutum 4, jam'iyyar NDC mutum 3, jam'iyyar APGA mutum 1, jam'iyyar Labour mutum 1 da Accord 1, da kuma kujeru 4 wanda ba su da jam'iyya. Majalisar Jihar Zamfara ta amince da ƙara wa'adin dakatarwa ga 'yan majalisu bakwai waɗanda suka karya dokar majalisar har sai an dawo sabuwar majalisar. An yanke shawarar haka ne ƙarƙashin ikon shugaban majalisar Bilyaminu Ismail Moriki. Mai magana da yawun majalisar Bello Madaran Kurya ya bayyana haka. Ya ce 'yan majalisun da lamarin ya shafa yanzu haka majalisar tana nan tana ci gaba da bincike a kansu saboda laifin saɓa dokar majalisar. Ƙudurin, wanda shugaban masu rinjaye na majalisar Bello Muhammad Mazawaje ya zartas da samun goyon bayan Ibrahim Garba Liman, duk da cewa lamarin yana gaban kotu. 'Yan majalisun da aka dakatar sun haɗa da Bashir Abubakar da Bashir Aliyu da Nasiru Abdullahi da Faruku Musa Dosara da Amiru Ahmad Keta da Ibrahim T. Tukur da kuma Bashir Bello. Zaben fidda gwani na 'yan majalisar jam'iyyar APC ya zo da wani salo da kawo rikicin siyasar cikin gida, yadda 'yan majalisu 26 suka kasa komawa kan kujerarsu. Dan za ku iya tunawa, an samu adadin yawancin 'yan takarar da suka kasa tsallakewa, wasu kuma sun janye, ta yadda suke bayyana an yi maguɗin zaɓe da yin ƙarfa-ƙarfa wajen sanya 'yan takara. A jihohin Rivers da Edo da Imo da Lagos da Kwara da Benue da Ekiti da Plateau da Cross Ya kawo babban lamari ga jam'iyyar APC ta yadda ya kawo wa gwamnoni da manyan 'yan siyasa rikici wajen zaɓen ɗan takarar da kowa yake so a tsayar da shi. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ya tabbatar da cewa 'yan majalisa 14 sun kasa tsallake tantancewar da aka yi musu. Ya ce sun kasa tsallake ne saboda sabon tsarin da jam'iyyar take da shi. Dakarun haɗin kai sun gudanar da wani samami a tsibirin garin Gwoza da Mandara da ke jihar Borno a ƙoƙarin su na ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a yankin Ngoshe. Daraktan yaɗa labarai na dakarun sojin Major Janar Michael Onoja ya bayyana haka. Ya ce jami'an sojin sun damu akan halin da waɗanda aka yi garkuwa da su suke ciki, kuma suna ƙoƙarin samun hanyar da za su ji ko wani labari akan wurin da mutanen suke. Ya ce jami'an sojan sun ji wasu bayanai da yake da yaɗuwa akan lamarin, amma suna nan suna bincike da kuma gudanar da wani samami haɗin gwiwa a yankin, kuma suna ƙoƙarin ganin sun kwato sauran waɗanda aka yi garkuwa da su. Onoja ya ƙara da cewa ƙoƙarin da dakarun suke yi ya sanya sun samu nasarar ceto wasu daga cikin waɗanda aka kama, kuma sun ci gaba da binciken sauran da suka rage. Idan za ku iya tunawa, a ranar 4 ga watan Maris ta shekarar 2026, 'yan ta'adda suka shiga sansanin jami'an tsaro da ke Ngoshe da ke garin Gwoza, inda suka kashe mutane da dama kuma suka yi awon gaba da wasu mutane 416, waɗanda yawancinsu ƙananan yara. Atiku Abubakar ya kalubalanci gwamnatin tarayya ta yadda za ta sake ciyo sabon bashin kuɗi da ya kai har dala biliyan 1.27, inda ya yi gargaɗin cewa Najeriya za ta faɗa wani yanayin bashi da zai iya shafar al'ummar ƙasa. Mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasar Olusola Sanni ya bayyana haka. Ya bayyana cewa sake karɓar bashin da shugaban ƙasa Bola Tinubu zai yi ya nuna gazawarsa na shugabanci duk da halin da ƙasar nan ke ciki na mummunan tattalin arzikin ƙasa. Atiku kuma ya nuna ɓacin ransa akan wannan gwamnati da ta maida ƙasar nan hanyar cin bashi duk da cewa an kasa samar wa 'yan ƙasar abin yi, ga rashin wutar lantarki da rashin abinci da kuma rashin shugabanci na gari. Saboda haka ne Atiku ya yi kira ga Babban Bankin Duniya da kamfanonin ba da rance na ƙasashen waje da su sanya wa Najeriya doka mai tsanani wajen karɓar bashi. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaran ta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Jam'iyyar APC ta tantance tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello domin tsayawa takarar ɗan majalisar dattijai da zai wakilci yankin Kogi ta Tsakiya. Bello tare da wasu 'yan takara biyu aka tantance da kuma guda 14 daga Kogi ta Yamma da ta Gabas. Sannan an kammala tantance su domin gudanar da zaɓen fidda gwani a ranar Litinin. Sauran da aka kammala tantancewar sun hada da tsohon ɗan takarar gwamna kuma sakataren APC Momo Obaro. Sai na uku akwai Ibrahim Yakubu Adoke, wanda dukkaninsu ana sa ran za su gudanar da zaɓen fidda gwanin. Haka kuma manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Kogi sun bayyana cewa tantancewar da aka yi wa 'yan takarar ya ƙara ƙarfafa gudanar da zaɓe mai inganci a jihar, kuma zai jawo hankalin 'yan takarar domin samun sakamako mai inganci. Gwamnatin tarayya tana shirin buɗe gidan rediyo da zai taimaka wajen ƙarawa matasa ilimi da koyar da waɗanda ba su yi karatu ba a faɗin ƙasar nan. Daraktan kula da harkokin ilimin matasa da waɗanda ba su yi karatu ba, John Ede, ya bayyana haka a wani hira da suka yi da 'yan jaridu a Abuja. Ede, wanda yake duba lamarin kwamitin, ya bayyana cewa ministan ilimi Tunji Alausa ne ya ƙirƙiro shirin domin faɗaɗa harkokin koyarwa, musamman a yankunan da ba su samu isasshen koyarwa ba. Ya ƙara da cewa kafar sadarwa na rediyo shine hanya mafi sauƙi wajen ilmantarwa da koyarwa cikin sauƙi a faɗin ƙasar nan. An yi kira ga shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Joash Amupitan da ya fito ya bayyana raɗe-raɗin da ake cewa gwamnonin jam'iyyar APC sun karkatar da kuɗi har naira biliyan 800 wajen gudanar da siyasar su da yin kamfen a lokacin zaɓe mai zuwa. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na hukumar kare haƙƙin ɗan adam SERAP, Kolawole Oluwadare, ya bayyana haka.
Ya ce ya buƙaci shugaban hukumar zaɓen da ya yi ƙoƙarin samun gwamnoni domin jin ta bakin su akan maganganun da ake ta yaɗawa, kuma ya bayyana wa mutane gaskiyar lamarin. Serap sun ƙalubalanci Amupitan da ya yi ƙoƙarin haɗa kai da hukumomin hana cin hanci da rashawa domin yin bincike akan lamarin da ke faruwa. Ƙungiyar ƙwadago ta fara wata bincike akan ƙarin sabon mafi ƙarancin albashi, duk da cewa wasu gwamnoni sun kasa biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da gwamnati ta sanya a shekarar 2024. Lamarin wanda yake ƙara tsami tsakanin ƙungiyar da gwamnatin jihohi da ƙungiyar ma'aikatan jihohi da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi da kuma na ƙungiyar malamai, inda suke ƙalubalantar wasu gwamnoni akan zaɓen waɗanda suke samun ƙarin albashin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya mafi ƙarancin albashi akan naira 70,000 a ranar 29 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya sanya mataki na ƙasa da naira 30,000. Haka kuma manyan ƙungiyar ƙwadago sun bayyana cewa shekaru 2 kenan da shugaban ƙasa ya sanya ƙarin 70,000 a matsayin doka a matsakaicin albashi, amma har yanzu wasu jihohi ba su fara biyan ma'aikatansu ba, inda lamarin ma ya fi shafan ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman makarantu da na asibitoci. Ƙungiyar ƙwadago ta bayyana wasu jihohi da take da matsala da su wajen ƙara mafi ƙarancin albashin da suka haɗa da jihohin Yobe da Zamfara da Gombe da Kaduna da Imo da Ebonyi da Cross River da Borno da Sokoto da Taraba da Bauchi da Nasarawa da Adamawa, Abia, Niger, Kogi da kuma babban birnin tarayya Abuja. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana ɓarkewar cutar Ebola a ƙasashen Congo da Uganda, inda ta bayyana ƙasashen na buƙatar agajin gaggawa daga ƙasashen duniya. Darakta Janar na hukumar, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya bayyana haka a ranar Lahadin da ta gabata bayan tuntuɓar da ya yi wa manyan jami'an lafiya na ƙasashen. Daga ranar Asabar ɗin da ta gabata an tabbatar da ma'aikatan lafiya takwas suka kamu da cutar, yayin da wasu 246 aka same su da cutar. Haka kuma mutane 80 an ba da rahoton mutuwarsu sanadiyar cutar. Haka ma an tabbatar da kamuwar mutane biyu da cutar, yayin da wani guda ɗaya ya rasa ransa a rahoton da aka samu daga babban birnin ƙasar Uganda, Kampala. Haka ma a ranar Asabar ɗin da ta gabata an samu wasu matafiya ɗauke da cutar a garin Kinshasa waɗanda suka dawo daga garin Ituri. Haka kuma wasu ma'aikatan lafiya mutum biyu sun mutu a sanadiyar cutar wanda ya haɗa da zazzaɓin cizon sauro. A fagen wasanni kuwa, ana sa ran a ranar Talata mai zuwa 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya za su san abokan da za su kara da su a wasan neman cancanta na zuwa cin kofin nahiyar Afirka, wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka za su gudanar da jadawali a ranar. Wasan da za a gudanar na haɗin gwiwa da ƙasashe kamar su Kenya da Tanzania da kuma Uganda za su ɗauki nauyin wasan. Jadawalin za a gudanar ne a hedkwatar hukumar wasanni na ƙasar Egypt da ke Cairo, wanda ake sa ran 19 ga watan Yulin shekarar 2027 za a fara wasar. Najeriya ta taɓa yin nasarar wasan ne a shekarar 1994 da kuma shekarar 2013. Ƙungiyar ta Super Eagles ta zo mataki na biyu a shekarar 2023 da kuma shekarar 2025. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, amma tun da fari kun ji cewa jam'iyyar PDP tana fatar ƙwace yawancin kujerun 'yan majalisu da kuma yin nasara a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Gwamnoni da tsofaffin gwamnoni da manyan 'yan siyasa suna ƙoƙarin mamaye kujerun 'yan majalisu. Majalisar Jihar Zamfara ta amince da ƙara wa'adin dakatarwa ga 'yan majalisu bakwai. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana ɓarkewar cutar Ebola a ƙasashen Congo da Uganda. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace mana labaran, Tukur Muhammad Abdullahi, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.